Ko masu kallonmu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya masu kallonmu. Wasa ne ya haɗu kuma tsakanin Solan Autan Ɗan Bunza da kuma Illa Bahagon 'Yan Mage masu kallonmu. Bahagon, kun san Bahagon 'Yan Magen kusan guda biyu ne ko uku ma, eh, ko ma huɗu. Akwai na Ibadan na Akinyele, shi ma Bahagon sha'oke, shi wancan shagon Bahagon shagon 'Yan Mage ne.
Goma ta ya ce yaron nan ba iyawa.
Eh, shi ne mai farin wando. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Solan Autan Ɗan Bunza da kuma Lalin 'Yan Mage masu kallonmu.
Lali yana bugu.
To ga dai wannan wasa nan, Lalin 'Yan Mage, Lalin 'Yan Mage masu kallonmu da Solan Autan Ɗan Bunza.
Ya hulu fi sa'atin lahi. Dan mage hankali ya tashi. Yaro buga kai mota elan tana handai. Wajen gamba da sai na
To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, Lalin 'Yan Mage, Solan Autan Ɗan Bunza, la ilaha illallahu masu kallonmu. Wallahi Lalin 'Yan Mage ya kama da wuta.
Wani kana a sha ruwa. Wai! Wai!
To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Kai ɗan gyara mana da Allah. Masu kallonmu, Lalin 'Yan Magen kenan. Wallahi wannan yaro dai da dukkan alamu lokaci yayi. Eh, magajin 'Yan Magen kenan. Alhaji Tanko daraktan magina, wannan yaro naku a riƙe shi da kyau. Eh, yana da kyau wallahi. Eh, dan na ga alamar ɗan banza ne, mai yaji ne.
Ku ba wani ne wuri ya kalli dambe. Ta ga wani ne na mai girma gwamnan jihar Katsina.
Ɗan kanka kaɗan.
Mai girma Dr. Dikko Umar Radda mai daraja.
To masu kallonmu.
Ko su ƙona.
To masu kallonmu. An dawo dai wannan wasa haɗari na biyu tsakanin Lalin 'Yan Mage da kuma Solan Autan Ɗan Bunza. Kuma kuna ji Ciyaman Aminu Nasta yana maganar damban mai girma gwamnan jihar Katsina His Excellency Dr. Malam Dikko Umar Radda PFG, wanda za a yi wannan gasa ta gasar cin wannan mota tashi na ƙananan hukumomi 34. Halin 'Yan Magen da kuma Solan Autan Ɗan Bunzan masu kallon mu.
Shaike ku ɗauka. Babban nauyi, ƙaramin nauyi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallahu. Masu kallon mu, ana fa bakatan 'yan banza wallahi tsakanin 'yan magen kuɗin ko ma ya ma zama 'yan mage masu kallon mu. Dan lali dai wallahi lokaci yayi. Sola yau dai ya gamu daga mansa Solan Autan Ɗan Bunza. Alhaji Inusa mai agogo, wannan yaro fa mai zafi ne. Wallahi Bukar ɗin Kaduna kuna da yaro mai zafi. Eh, Lawai Mamu, wannan yaro naku yana da kyau.
Ya ɗauki oya, ya ɗauki bare-bare, idan ta ɗauki lali na 'yan mage, amma ana ta rasu ba. Dutsen ma lokacin gama buta.
Ba na neman fara da kowa, kowa ya sani ba taɓa rigima da kowa nan gidan ba. Kuma mutum shaida ne dan ba za mu fara da
Yaro na ne, dole in mai shaida, kuma da ka zo na ce ma in daure, in daure haka take, haka take in daure.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da 'yan magen ya gaya wa shi Solan na Autan Ɗan Bunza masu kallon mu. To masu kallon mu, abin da ya koma kamar faɗa ma masu kallon mu. Sola ya gaya wa 'yan magen shi ma in yana yi yana yi. Ga a shafan kiɗa nan ya ɗauko waƙarsa ya durƙusa a ƙasa masu kallon mu. Subhanallahi, wallahi kuka yake. Ga Shamsu ƙanin yemi nan Shamsu ɗaki a kan shi. Wallahi Sola ya kama da wuta. Wallahi ya kama da wuta.
Gashi nan shi da ashafan kiɗa ɗan bube, gashi nan ya ɗaga hannu masu kallon mu. Masu kallon mu, solan autan ɗan bunzan kenan a gaban ashafan ɗan gulbin. Duka dai tawaga ce su ma mai yawa ta Shamsu ɗan zaki, duka su ne su autan ɗan Bunza, su waye su kaddara, ga su nan dai.
Ya kai na ga jamawa na yi. Eh, zo mana, zo gema kawai ke da saura.
To, ciyaman Aminu Nasa yana cewa ya warke, ya ce da saura. To, ga Shamsu kanin Yaminan yana yi wa 'yan magen magana. An dai so a fafata wannan wasa, shi solan ma na autar ɗan bunzan wallahi kuka yake masu kallon mu. An dai so a yi wannan wasa, shi kuma geman da har zai ma ɗaura hannun shi.
A koma gefe in ya warke.
To, ga dai Bahagon Abban na Bacira nan, shi ma za su fafata wannan wasa da shi da wato ɗan butsalle, wato shagon Bahagon Dage. To, ga wasa na an take an raba rana shi ma tsakanin na wato Abban Bahagon na Bacirawa da kuma wato ɗan butsalle shagon Bahagon Dage masu kallon mu.
Kuma aiki da ɗaura aure na Goje mai kabi kabi.
Ɗan butsallen ya ce ai rago-rago.
9 ga wata da misalin ƙarfe 2:30 za a yi wannan ɗaura aure idan Allah ya kai mu. Ya ce gwamna Allah ba iko zuwa.
To,
Ɗan buɗe shawara kake.
ga rago-rago nan masu kallon mu tsakanin Abban shagon wato Bahagon Abban na Bacirawa da kuma ɗan butsalle shagon Bahagon Dage, wanda kwana 6 baya suka yi kare jini biri jini da shi da Alin Bata Isakka, abin har ya zamanto da cin amana. To, ga dai kuma yau ga yaron ɗan butsallen, wato yaron Alin Bata Isakkan nan suna fafatawa da shi da Abba Bahagon na Bacirawan. Wallahi ɗan butsalle ya labta mai hannu ya tafi talo, amma ya dawo masu kallon mu.
To Bila kare Bila wani Allah na Bila ya kama dambe goma wanda ya kama.
To, ga dai wannan wasa nan.
Wani kai na ɗan butsale na bugu yana gudu a nuna ga hannunka saka ko ta wasa.
To, masu kallon mu, Abban Bahagon na Bacirawa, shagon Bahagon Dage, la ilaha illallahu, ga dai wannan wasa nan. Ga waƙar dai Bahagon Dagen nan ana yi wa shi ɗan butsalle shagon Bahagon Dagen, ga Bila nan wato shagon Abata mai da aljanin 'yan mage suna ba shi ruwa. To, masu kallon mu.
C20 uwan gudu ne na ke kwana.
Ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa, haɗari na biyu masu kallon mu tsakanin shi ɗan butsalle shagon Bahagon Dagen da kuma Bahagon Abban na Bacirawa masu kallon mu.
Ta ba da Abba Bila ya ce Shamsu ɗan zaki ya huta, ni ma ba zan da kama yaran nan. Wallahi Bila ya ce yaran nan zan fara kama kai su ne ya uban nan kai Musa Giwa ya uban nan kai sarki kai su da ranka ranka ba.
Dan Allah ku tsaya tukuna.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To, Bahagon Abban na Bacirawan.
Dole nuna gudu gudu. Shago da Muhammad Dage.
Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Dan Butsalle shagon Bahagon Dage, Abban Bahagon na Bacirawa. Masu kallon mu, mai dai zanen a kashi ne dan Butsalle shagon Bahagon Dagen daga ɓangaren wato kudu. Shi kuma mai bakin wandon da bakin gashi ba komai a kansa shine wato Bahagon Abban na Bacirawan daga ɓangaren wato kudu arewa.
Na rantsa da Allah reba, idan za ka yi aiki ka yi reba, wallahi reba. Baba Inda ya ce ya ji ya gani da kai da koya.
To, Bahagon Abban na Bacirawa masu kallon mu, shagon Bahagon Dage, Bahagon Abban na Bacirawa, shagon Bahagon Dage, Bahagon Abban na Bacirawa, shagon Bahagon Dage, Bahagon Abban na Bacirawa masu kallon mu. Wallahi ya fita bayan fili dai ɗan Butsallen. To, dare dai yayi, amma al'umma sun tsaya su kalli yadda wannan wasa zai kasance tsakanin ɗan Butsalle, wato tsakanin wasa ne ashe ya haɗe yanzu tsakanin zakakon Sanin Gurmaɗa da kuma wato shagon Ali Shagon Shamsu. Ali Shagon Shamsu dai shine mai bakin wando daga ɓangaren Jamus, shi kuma mai gajeren wandon dai shine zakakon Sanin Gurmaɗa. To masu kallon mu, wallahi tawagar Gamba Baba na 'yan kuzo da tawagar Alhaji Yahaya bin Yusuf kashi an kari ne. Ga dai wannan wasa nan, gashi nan ana riƙe hannu, ana tamin, ana kallon kallo. To wallahi ya farmake shi bai samu ba, shi ma ya farmake shi bai samu ba. Ali Shagon Shamsun ya yi dukan sama da ƙasa, amma dai ina. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To zakakon Gurmaɗa, zakakon Gurmaɗa again. Ali Shagon Shamsu. Ga dai shi nan ana bakatan 'yan banza, an je bakin iyaka. Ga shi nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, sai dai ku yaƙuri da ɗaukar domin dare ya yi, hoton baya mana yadda muke so. To an zo bakin iyaka, Ali Shagon Shamsu, Ali Shagon Shamsu. To masu kallon mu, da duka alamu dai dare ya yi domin ba a gani sosai. Alƙalin wasan ma ya raba wannan wasa na Ali Shagon Shamsu da kuma zakakon Sanin Gurmaɗa, wanda shi mai gayya mai aiki mai gidan nasu yana gurin gaba ɗaya, gashi nan ma a tsaye. Sai kuma gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu.